Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau mun kawo muku wani sabon airdrop ne, yana da matuƙar muhimmanci a yi amfani da wannan dama. Shi dai wannan airdrop mai suna TOOB, ma'ana Tube kenan, coin ne wanda a yanzu ake ba da shi kyauta, sannan kuma gobe za a yi listing ɗinsa a wata babbar exchanger wanda za ku gani a cikin bidiyon wanda za mu nuna. Yanzu dai kai tsaye za mu je mu nuna muku yadda ake samun shi wannan airdrop na wannan coin mai suna TOOB, ma'ana Tube kenan. Yanzu bara mu shiga link ɗin da aka tura mana kenan. Kamar da kuke gani kuma wannan a process ɗin za ku bi. Za mu ajiye wannan link ɗin a description, sannan kuma za mu ajiye a group ɗinmu na Telegram domin in ka tashi kai ma ka shiga. A kai yanzu kamar da kuke gani, za mu yi clicking akan wannan link ɗin kamar haka. So idan muka yi clicking akan wannan link ɗin, zai yi processing kamar da kuke gani, zai buɗe mana. To gashi nan, ga bayanansa nan kamar da kuke gani a nan gurin, ga reference code nan wanda idan kai ma ka danna muka tura maka link ɗin, wannan code ɗin gashi nan daga UD 829006, sai ka kwafe shi. Wannan shine kamar reference code zan ce. Sannan kuma ga ɗan bayanai nan akan abin da ya shafi shi wannan coins ɗin kamar da kuke gani, wanda gashi nan za a yi wato ainihin project name ɗin gashi nan TOOB, Tube kenan, wanda Tube coin kenan sunansa. Sannan kuma total supply ɗinsa gashi nan miliyan 200, wanda ba shi da yawa sosai. Sannan kuma a kamar da kuke gani, shi wannan coins ɗin yana wato ainihin under TRC20, ma'ana yana under Tron kenan, under TRC20. Sannan kuma daga ƙasa za ka iya ɗauko shi idan Play Store ce da kai, za ka iya ɗauko shi wannan application ɗin wanda idan ka register za su baka wannan coin ɗin. Idan kuma Apple ce da kai, za ka iya ɗauko shi ta App Store kamar yadda kuke gani. So yanzu dai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu danna mu je kai tsaye zuwa Play Store domin mu ɗauko shi wannan application ɗin, mu koya muku kuma yadda ake register da shi wannan application ɗin domin a samu wannan coin ɗin. To yanzu za mu danna install kamar yadda kuke gani. Za mu jira shi installing, sai mu bi process ɗin domin ku ga yadda ake wato ainihin wannan samun shi wannan airdrop na wannan coin ɗin. Coin ne mai matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Sannan kuma a gobe insha Allah, kamar da na gaya muku, za a yi listing ɗin shi wannan coins ɗin a cikin exchanger mai suna MEXC, wanda kowa ya san wannan exchanger ba ƙaramar exchanger ba ce, babbar exchanger ce ƙwarai da gaske. Sannan kuma da an listing ɗin coin a ciki take pumping yadda ya kamata, wanda za mu je mu nuna muku insha Allah kamar da kuke gani. Yanzu muna jiran shi wannan application ɗin ne ya gama installing, sai mu je mu nuna muku direct yadda ake samun shi wannan wato ainihin airdrop na shi wannan coins ɗin mai suna TOOB ko kuma Tube coin. Wannan application ɗin gashi nan ya gama zuwa, gashi nan TubeBemi, gashi nan kamar da kuke gani, shine wanda muka danna link ya taho, gashi nan ya zo kenan. Sai mu clicking akai kamar da kuke gani. So idan muka yi clicking, gashi nan zai buɗe mana, sai mu danna allow, sai mu yi register da shi wannan application ɗin. Gashi nan mutum zai sa email ɗinsa ne a nan gurin kamar yadda kuke gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani zan sa email. Sai kuma wannan idan za ka yi login kenan, shine za ka sa email nan gurin kuma ka saka password ɗin da kake so. So amma mu tun da kun ga ba wato ainihin login za mu yi ba, za mu yi sabuwar rajista ne. So sai mu sauko ƙasa ga inda aka saka create account, to sai mu yi amfani da wannan create account ɗin domin mu buɗe sabon account. To kamar da kuke gani gashi nan zai kawo ka nan, zai tambaye ka su reference code, full name da sauransu. So yanzu kamar yadda kuke gani sai mun je mun koma mun ɗauko shi wannan reference code ɗin da muka danna a baya wanda ɗazu muka nuna muku. Kun ga wannan kenan, wannan reference code ɗin, bara ya buɗe sai mu nuna muku. Sai mun je mun ɗauke shi saboda za mu saka shi. Wannan gashi nan reference code wannan, sai mun zo mun ɗauke shi. Bara mu copy ɗinsa.
Kamar yadda na faɗa, zan ajiye muku shi a description da kuma Telegram group. So idan ka ɗauki wannan reference code ɗin, sai ka dawo, sai ka zo ka shiga, ka danna akan create account. Gashi nan zai tambaye ka select country, sai ka je ka nemo Nigeria. Amma a wata ƙasar kake ba Nigeria ba daban, sai ka je ka nemo ƙasar da kake, sai ka yi selecting domin ka saka ƙasar da kake. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu nemo Nigeria, sai mu saka ƙasar da muke kenan. Gashi nan ina scrolling down, na ga Nigeria, gashi nan. To sai mu yi clicking akan Nigeria kamar yadda kuke gani. Sai kuma shi wannan reference code ɗin da na gaya muku, gashi nan, sai ka paste shi a nan gurin reference code. Sai kuma full name, za ka saka full name, misali sai ka saka sunanka kamar yadda muke gani. Bayan ka gama saka sunanka, sai ka wato ainihin yi scroll down again, sai ka saka wato username ɗinka na Twitter, wanda I think ina jin is optional. Nan kuma ƙasa sai ka danna ka saka date of birth ɗinka. Kamar da kuke gani, za ka je ka nemo date of birth ɗinka misali, sai ka saka a nan gurin. Yanzu bara mu scroll down, wannan muna baku misali ne haka. Za ka je ka nemo inda date of birth ɗinka yake misali, sai ka saka date of birth ɗinka, ka canza months. Gashi nan, misali sai ka saka daidai da a month ɗin da aka haife ka kenan, sai ka saka date of birth ɗinka. Kun ga kamar yadda kuke gani, gashi nan, sai ka saka date of birth misali, sai ka saita haka. Sai kuma ka saka email ɗinka a nan gurin misali haka kenan. Bayan ka saka email ɗinka, sai ka zo nan kuma daga ƙasa, sai ka sa password ɗin da kake so ka dinga amfani da shi wajen shiga shi wannan application ɗin. Kamar yadda kuke gani, za mu saka password, sai ka zo nan ka ƙara saka shi wannan password ɗin da kake so ka yi amfani da shi wajen shiga shi wannan application ɗin, ka ƙara re-enter password. Bayan ka gama sakawa, sai ka danna "I accept", sai ka danna "I am human", afwan, "I am human", sai ka zo ka yi selecting ɗin. Gashi nan, "Please click each box containing a motor bus", ma'ana irin dogayen motocin nan. Misali kaga wannan da wannan da wannan, sai ka danna akan next, sai ka danna akan ka ƙara selecting ɗinsu, ga su nan, sai ka danna akan verified. To kun ga ya sa maka good kenan. Sai ka yi clicking akan sign up kamar yadda kuke gani. Zai ce ma kai saving ɗin wato ainihin gashi nan password ɗinka na yi saving, ko da na manta zan iya zuwa Chrome setting na duba na gani. So sai ka sa email ɗinka a nan gurin wanda ka saka. Gashi nan, dama already password ɗinka zai hau. Sai ka danna akan login, sai ka shiga zuwa ita wannan exchanger. Ma'ana gashi nan sun ce ma "Please verify your email account". So sai ka danna akan verified. Duk wannan hanyoyin da na bi, kai ma haka zaka bi domin samun shi wannan wato ainihin Tubecoin airdrop da ake. Yanzu sai mu koma mu tafi kan email ɗinmu inda za su je su tura mana code na verification. Kamar yadda kuke gani, za mu je mu shiga kan email ɗinmu, sai mu duba, za su turo mana code na verification. Bara mu refreshing. To kun ga idan muka yi refreshing, za su turo mana wannan code ɗin da suka, gashi nan, kun ga gashi nan a farko sun tura mana code na verification kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai mu clicking. Idan muka clicking, sai mu kwafi wannan code ɗin, gashi nan, sai mu kwafa, sai mu koma can cikin application ɗin, sai mu clicking mu paste wannan code ɗin da aka turo mana, sai mu verify. To wannan shine process ɗin da zaka bi wajen samun shi wannan coin ɗin. So kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan sun ba mu 31 TOOB ko kuma 31 Tube coin, wanda kai ma idan ka je kai wannan process ɗin, ka bi wannan hanyoyin, za a baka shi wannan coin ɗin na Tube coin, wanda na gaya muku za a yi listing ɗinsa gobe a wata exchanger, wanda za mu je mu nuna muku wannan exchanger, wanda babbar exchanger ce ƙwarai da gaske. Sannan kuma idan kana so ka yi, wadda na ci zan ajiye muku referral ko kuma wannan reference code ɗin a cikin description ɗin wannan bidiyon. Sannan kuma zan ajiye a Telegram channel ɗinmu.
Domin ku je ku duba kuma ku amfana. Kun ga yanzu gashi nan wanda muka yi, gashi nan an ba mu shi wannan wato ainihin coin ɗin. Yanzu kuma sai abu na gaba wanda zan je in nuna exchanger da za a yi listing ɗin wannan coin ɗin a gobe idan Allah ya kai mu. Kamar da kuke gani, ba za mu shiga CoinGecko mu nuna muku exchanger. Ita wannan exchanger babbar exchanger ce gaskiya wacce za a yi listing ɗin shi wannan coin ɗin. Ga wanda suke ma'ana harkar cryptocurrency sosai da sosai sun san ita wannan exchanger babba ce, wanda za mu nuna muku ita a CoinGecko, sannan kuma mu je mu nuna muku ita wannan exchanger da kuma time ɗin da za su yi listing ɗin wannan coin ɗin. Wanda kamar da na gaya muku, ita wannan exchanger idan aka listing ɗin coin gaskiya yana pumping ƙwarai da gaske, saboda exchanger ce wacce take kan ma'ana zamani yanzu, wacce yawanci ita ake yayi. Saboda haka idan aka listing ɗin coin yana pumping yadda ya kamata. To kamar da kuke gani, ga ta, kun ganta a CoinGecko. Ita wannan exchanger ita ce ta 16 MEXC Global. To akan wannan exchanger za a yi listing ɗin shi wannan coins ɗin mai suna TOOB ko kuma Tubecoin. So yanzu bara mu koma cikin ita wannan exchanger mai suna Tubecoin, wanda ita ma idan kana da buƙata za ka iya zuwa ka ɗauko ita wannan exchanger mai suna Tubecoin domin ka yi rajista, wanda za mu ajiye ita ma link ɗin ita exchanger a description, ko kuma ka ɗauki sunanta ka je ka yi registration kamar yadda kuke gani. Yanzu ba za mu je sai mu nemo a ita wannan exchanger. Gashi nan, kun ga gashi nan MEXC. To sai mu clicking domin mu nuna muku inda su suka yi announcement, su exchanger da kansu za su saki shi wannan coin ɗin a mai suna Tubecoin TOOB. Su suka yi list, ma'ana suka announcement. Kamar da kuka sani dai a Binance suna announcement ɗin cewa za su saki coin. To su kuma wayannan exchanger haka suka yi. To wannan ita ce exchanger kamar da kuke gani, ga irin coins ɗin da take saka, wanda kuma suna pumping ƙwarai da gaske. Kun kamar yanzu wannan haku ɗin, ba za mu clicking akai ku gani. Kun ga yanzu wajen ₦3,399 ne kuɗinsa, kun gani gashi nan. Sannan kuma bara mu danna ku ga lokacin da aka yi a launching ɗinsa. Kun ga open, an yi launching ɗinsa a 0.22580. So amma yanzu kun ga yana wajen 0.17541. To yana pumping ƙwarai da gaske wannan wato ainihin exchanger. Aka sa coin a wannan, zaka iya amfani da wannan dama wajen kai ma ka shiga wannan listing ɗin da za a yi na shi wannan Tubecoin ɗin. So yanzu kuma za mu je mu nuna muku inda suka yi announcing ɗin cewa za su yi listing ɗin wannan coin ɗin. Nan za ka shiga, gashi nan gurin za ka yi clicking domin ka ga inda su wannan exchanger mai suna MEXC suka ce za su yi listing ɗin wannan coin mai suna Tubecoin. So kamar da kuke gani, gashi nan mun shigo ɓangaren wato ainihin inda su wannan exchanger suke announcement idan za su yi listing ɗin a coin. To kamar da kuke gani, gashi mun zo gurin, gashi nan "Initial listing, MES will list Tubecoin". To kun ga gashi nan gurin, a nan suka ba da announcement ɗin cewa za su yi listing ɗin wannan coins ɗin da na yi yanzu aka bani airdrop. To za su yi listing ɗinsu a gobe. Bara mu shiga domin ku ga details ɗin shi wannan coin ɗin, wanda yana da matuƙar muhimmanci kamar da nake faɗa mutum ya samu ya amfani da wannan dama. To gashi nan kun gani, will list Tubecoin and launch the MSDP session. So yanzu dai gashi nan za a yi listing ɗin wannan coin kamar kuke gani, gashi nan in the innovation zone za a yi listing ɗin shi wannan coin ɗin, open trading for the tube slash USDT. Sannan kuma trading pair ɗinsa kamar da kuke gani shine TOOB. Sannan kuma za a gashi nan trading za a saki, za a yi listing ɗin wannan coin ɗin a 22 ga watan huɗu da ƙarfe 7 UTC. So idan aka ce ƙarfe 7 UTC, su wannan wato ainihin lokacin su ne na can, mu a nan zai kasance ƙarfe 8 na safiyar yau kenan. Wato to shine ƙarfe 7 ɗinsu, mu a nan kuma zai kasance ƙarfe 8. To wannan dai shine ɗan takaitaccen bayani akan abin da ya shafi shi wannan coins ɗin mai suna Tube, wanda yana da matuƙar muhimmanci mutum ya tsaya ya amfani da wannan dama.
Domin ya samu shi wannan coins ɗin mai suna Tubcoin. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku cewa ita wannan exchanger babbar exchanger ce, kuma yanzu za a yi listing ɗin shi wannan coin ɗin akan wannan exchanger. Kuma ga shi yadda idan aka yi listing, kun ga wannan shi coin ɗin da na nuna muku yanzu haka ɗin nan, ina jin bai fi jiya aka yi listing ɗin shi ba, ko ɗazu ne ma ko yau ne aka yi listing ɗin shi, amma ba ku yadda ya hawa. Kai ma za ka iya amfani da wannan dama wajen siyan Tron, ka turo shi zuwa wannan wato ainihin exchanger mai suna MEXC domin ka siya, ma'ana ka shiga wannan trading ɗin na Tubcoin. Duk da dai not financial advice, kawai dai ina faɗa ne, za ka iya yin amfani da wannan dama ka ƙara bincikenka a kai domin shiga cikin wannan wato ainihin trading da za a yi na shi wannan coin ɗin mai suna Tubcoin, wanda muna fatan Allah ya bamu sa'a gaba ɗaya. To wannan dai shine. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin.